Ba ni da zaɓi. Babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Komai tai yana fiddo ainihin kyanta da personality ɗinta. Kina ganin yadda take burge mace ma balle ni namiji mai rai da lafiya. Kin san menene? Da a ce zan samu soyayyar nata da kin ga yadda ake yi. Domin da alama ita kuɗina baya gabanta. Da a ce yana gabanta da ta yarje ta ci kuɗin ta ci wulaƙanci. Please wife, ki taya ni yaƙin soyayyar ta mana. Tabbas ya ƙona Aliya, ya cusa mata baƙin cikin da ya fi wanda ta cusa masa. Ta yi da ta sanin yi masa wannan tambaya. Ta ji haushin wannan rana gaba ɗaya. Tabbas ta auri Aladaini ne don arzikinsa. Hakan ya saka ta toshe kunnuwanta a irin abubuwan da aka rinƙa faɗa mata. Ta aure shi take kuwa dangwalar arzikin. Amma a yanzu za ta iya rantsewa cewar tana jin sa har ƙasan zuciyarta. Tana son sa. Aladaini ba wai kyau da arziki kaɗai ne ya tara ba, a'a namijin mazaje ne, gwarzo ne, namiji mai watsa taro ne. A yau ta fito da shi kaɗai ya isa ta karyar da zuciyar wasu 'yan matan. Shi ya sa ko 'yan gidansu ba ta son yana amfana ko yana yawan raɓa. Sai dai abin damuwar ba ta isa ta saka shi ko ta hana shi ba. A tsaye yake yana aikata abin da ya ga dama ne. Kuma a irin yadda ta san labarinsa na sakin mata, sai take ganin wautarsu. Yaushe ita za ta faɗa masa kalmar nan da za ta raba ta da ni'imar nan? Ai sai dai idan ciwon hauka take. Yanzu haka ta sani sarai, Khadija da ta ƙi aure don kawai ta koma masa ne. Miƙewa ta yi ta nufi can ciki, zuciyarta tamkar ta fashe. Kuka kawai take buƙatar yi ko za ta ji sassaucin damuwarta. Ba su suka bar gidan ba sai bayan sallar isha'i. A yau ɗin ma wata maganar kirki ba ta haɗa shi da Wujidani ba, ko gaisuwa ba ta haɗa su, domin ita tana ganin ita ce mace. Komai talaucinta, komai irin auren da aka yi musu, shi ya dace ya fara yi mata magana kafin take saukowa. Shi kuwa yana ganin fitsarar tata ta yi yawan da tana kallo kowa na gaishe shi ko ana tsoron yin wani abin idan yana nan, amma ita ba ta wani damuwa da shi. Da ya zuba mata ido ya ga iya inda girman kan nata ya kai ne. Bayan an yi addu'ar bakwai a kullum Mom za ta yi iya rarrashi, don Abba ya amince su tafi gida, ko da ita ce za ta shiga, shi ya tsaya a ƙofa, sai ya nuna sam bai san zancen ba. Wannan abin na damunta sosai a cikin ranta, sannan tana yawan yi wa kanta tambayar, shin me yake kai Aladaini ne? Ko ya daina fashin da su? Aladaini kuwa wajen satinsa 2 rabonsa da gidan. Yana dai yawan haɗuwa da Abbansa yana kuma kiran Mom ɗinsa. Ba don komai ya kuma ɗauke ƙafarsa a gidansu ba, sai don ya saka wa kansa tsari. Yana tsoron abin da zuciyarsa ke bijiro masa sosai. Yana mugun tsoron irin abin da ke ƙoƙarin tarwatsa tunaninsa. Yana jin haushin kansa da na Jamal, domin da bai ɗauko maganar yarinyar nan ba, da ba ta shigo gidansu ba.
Da bai ma san ta a rayuwa ba. Shirye-shiryen tarewar Aisha Mom take sosai, wanda duk wani abu mai muhimmanci idan aka yi wa Aisha sai an yi wa Wujidani. Ita abubuwan shan burge ta ma suke, don irin zaƙinsu sai kawai ta daina wani kula abinci, ko da yaushe tana ɗaɗɗakar tsumi. Mom da kanta ke shafe su da madara Peak, sai ta bushe a jikinsu a wanke da ruwa mai ɗumi-ɗumi. Sannan da dare a kuma haɗa na ƙwai a shafa musu da lemun tsami. Haka fatar suke haske da santsi sai ma ta Wujidani, dama da santsinta, sai abin ya ƙaru sosai. Fannin turaren wuta da na kwalakta ba a kama hannun yaro. Mom mutum ce mai son kulawa da jikinta, hakan ya sa ta iya haɗe-haɗen turaruka masu muhimmanci ga jikin mata. Sosai ta koya musu zama cikin ƙamshi, wanda ya zame musu jiki. Jamal idan ya zo gidan nan yakan cika da mamakin yanayin Aisha. Ga shi ta koyi wata kissa ta ƙarfi da yaji, ko magana za a yi masa kalar ta daban da yadda za a yi wa wani. Hakan na ruɗa shi. Yana ta damun Mom a gama gyara ta ba shi matarsa mana. Hajiya Wujidani dama ba gwanar yawan magana ba. Sai hakan ya haɗu ya haɗe mata biyu ya kasance kamar da gangan take yin wasu abubuwan. Wato sai ka ce wacce aka saka ta a makarantar koyon yanga da jan aji. Sannan abin yana hawanta sosai. Gashinta tun ran da idan Mom ta yi kiran su kan gyaran gashi har ya zame mata jiki. Ita da kanta take zuwa ta zauna Mom ta gyara mata tas. Sai bulbula ƙamshi yake yi ta zo abinta. Sannan Mom ta kwaɗaita mata yi masa ado kala daban-daban ta fannin nuna mata a TV tashar Larabawa da Indiyawa masu kalar gashinta. Ta hana ta saka yambo. Ido ne Mom ta kawo ta saka wa Aladaini.
Jiran ranar da za ta ga ya shigo gidan take yi, sannan sam bata taɓa kawo masa maganar matarsa ba, tana jiran shi ya yi mata magana ne. Yau ta kama Alhamis, saura kwana 2 kawai Aisha ta tare a gidanta. Tun da safe direba ya kawo su gida. Inna ta sha mamakin 'ya'yan nata. Gaba ɗaya sun canza mata, sai yanayin natsuwar Wajidani har ma ta fara tunanin ko ta daina faɗa. Sun kusan wuni da mahaifiyarsu da mahaifinsu da 'yan uwansu. Sosai Inna ta ƙara yi musu nasiha na zaman duniya. Da za su tafi kamar su yi kuka haka suka juya suka tafi. Ransu a ɓace ba don sun so ba. Uwa mai daɗi. Zaune take a gadin tun da suka dawo. Ta yi tsaye tana kallon tsuntsaye na shawagi a filin. Ba wata sallama bare sanarwar isowa Khadija ta zauna face ɗinta ta ce, "Kina nan kina faman amsar shirye-shiryen amare, bayan baki ma san wa kika aura ba, baki ma san wane ne asalin Aldaini ba." Dago da kanta tai a duniya tana maraba da ranar da za ta nuna wa wannan mata ta fi ta iya rashin mutunci, amma tana adana ranar nan. Miƙewa ta yi da nufin barin mata wajen, sai dai me? Abin da kunnenta ya jiyo mata ya tayar mata da hankali, ya firgita ta. Ba ta san lokacin da ta juyo da mugun firgici ba, da muradin jin maimaicin kalmar da Khadija ta faɗa wadda ta ƙunshi haruffa biyar kawai, amma ta ƙara dukan tashin hankalin duniya. Kalmar da idan har haka ne tana da ja da wannan auren. Kalmar da idan dai haka ne tabbas za ta daina ganin girman matan gidan, da ma dukkan wanda ya raɓi gidan. Yanayin yadda Wajidani ta shiga lokaci guda sai ya baka mamaki. Cike da tsoro ta ce, "Amma Khadija, kin san girman furucinki kuwa? Kin san irin tarin tashin hankalin furucinki kuwa?" Khadija ta kaɗa kai ta ce, "Komai girmansa idan gaskiya ya ƙunsa ai ba damuwa, ana iya furta shi ko da a gaban sarki ne." A hankali Wujudani ta kai ƙasa zaune. Tunani ne barkatai a ƙwaƙwalwarta. Ganin irin yadda take tasiri a Wujudani ya saka ta gyara zama ta shiga fayyace wa Wujudani cewa mijinki da kike murnar an aura miki har kike wani rawar kai shege ne. Sirri ne da ake ɓoye wa 'ya'yan mutane har sai sun ji sun bayyana ɓacin ransu sai ya sake su ya mayar da su ƙananun zawarawa. Kina nufin shi ne dalilin sakin mata da yake? Sannan daman ba su Mom ne iyayensa ba, cewar Wujudani. Su ne kam, su suka haife shi. Mom dai da Abba. Ba kya mamakin ana zaman makokin mutumin da ba mu san shi ba? To a gidan nan Mom da Abba kawai suka san shi. Dan uwan Abba ne tun a lokacin da suka tafka abin kunyar su family ɗinsu suka cire su a sahun 'yan gidan. Ya kasance sun kore su kwata-kwata. Yanzu zaman da suke yawancin jama'a kallon su kawai suke, domin ba wani yarda aka yi da a yanzun ma zaman aure ne ya haɗa su ba. Mai yiwuwa sauran 'ya'yan ma hakan ne, wato shegu ne. Tamkar ta watsa mata barkono haka take ji. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Zuciya da ba ƙashi har zuciyarta ta karaya. A hankali ta miƙe tana langaji ta nufi falo. Direct wajen Aisha ta nufa, wato ɗakinta. Tana zuwa ta zube jikin Aishar da ke kwance tana waya da Jamal. Firgigit ta miƙe tana kallon ta. Tsoron yanayin da take ciki ya firgita Aisha. Cike da tashin hankali ta kashe wayar ta kamo hannunta tana aikin tambayar ta lafiya. Wujudani dai bata yi wani kuka ba, sannan bata buɗe ƙwayar idanuwanta ba, sai ma yamutsa hannunta da take a cikin gashinta. A hankali ta ce, "Ni abin da nake son sani a nan shi ne, Malam ya sani? Idan kuwa Malam ya sani to tabbas zaman halal suke. To amma ƙaddara ce, ina mai roƙon Allah hakan ya kasance ƙaddara a kansa, a ce daga kansa ba su ƙara wani ba. Ina cike da zulumin abin da na tsinta a yau." Aisha kanta ya shiga duhu. Zama ta yi sosai tana fuskantar Wujudani. Tausayin yayar tata ya cika mata zuciya. A ce a rayuwa mutum damuwa na damunsa amma baya iya kuka. Cike da muryar lallashi ta ce, "Ki faɗa min damuwarki Aunty, please." Sai da Wujudani ta sauke ajiyar zuciya ta labarta wa Aisha abin da ya faru. Ita kanta ta kaɗu da jin wannan babban furucin. Tabbas wata maganar za ta kasance gaskiya, ko da watan ba ta kasance gaskiyar ba. Waje ta samu ta zauna gefen Wujudani. Hannunta ta kamo ta riƙe tana kallonta. Ta jima a haka kafin ta ce, "Anty, ni kuwa sai nake ganin kamar kin yi saurin karaya a irin hare-haren da za a iya kawo miki." Wujudani ta ce, "Mai kike nufi?" Aisha ta nisa ta ce, "Anty, shin kin manta wace ce Khadija a wajen Abban Boy? Khadija ita ce matarsa da suka zauna zaman aure, wacce suka samu ƙaruwa da shi. Rabuwa ta gitta ta dawo zama a cikin gidan iyayensa, waɗanda suka yi mata rana suka ƙi bari ta wulaƙanta, kamar yadda mahaifinta ya kore ta. Suka karɓe ta suke ciyar da ita suna shayar da ita, suna tufatar da ita.
Take zaune ta ƙi kula kowanne namiji tana jiran wannan bawan da ta sheganta a yanzu, har ma ta sheganta iyayensa ya dawo ya aure ta. Shin anty wannan bai saka kin dasa ayar tambaya ba? Kallonta take cike da mamakin Aisha. Sarai sai yanzu ta shiga yi wa kanta tambayoyi irin haka. Duk da haka nan ta kalle ta ta ce, "Kina nufin ƙarya ta kenan da ta sheganta shi? Anty, idan shegen ne ma sai meye? Anty, a yau yanayin rayuwar gidan nan zaki duba ki yarda cewa akwai tarbiyya, akwai girmama juna da ganin mutuncin juna. Anty, yau ko da mijinki wanda mahaifinmu ya zaɓa miki ya kasance shege, ya zaki bayan ki karɓe shi ki rungume shi? Anty, ko da shi ne mai tara shegun, kina ganin kina da yanda zaki yi bayan addu'a da neman Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya? Ni na tabbata ko da sunan da ta kiraye shi da shi haka ne anty, ƙaddara ce za ta faɗa wa su Abban, wanda mu ɗin nan kai har mahaifanmu ba ta fi ƙarfin Allah ya jarabce ta da hakan ba. Na san abin da tsoratarwa irin yadda ta baki labarin, amma anty kin san wani abu? Yau ko da har da Yaya Jamal a haka ko, wallahi a lokacin zan rungumi abina, don na yi imanin ni ma ban fi ƙarfin Allah ya jarabce ni da hakan ba. Sosai ne mamakin yadda kika faɗa a tarkon wannan, da kika zauna da ita kika gane nufinta ta fitar da ke ne, ita ta shiga anty. Gaba ɗaya jikin Wujudani ya yi sanyi, wani sabon tunani ne ma ya ɗarsu a zuciyarta. A can ƙasan ranta take ayyana, tabbas ita yanzu ne ma ta ji ya fara burge ta, domin idan har haka ne rayuwarsu kusan iri ɗaya ce. Shi ana takura masa ana zagin sa don ƙaddara ta kasance a kansa, ita kuwa jama'a sun mayar da ita aljana don halittarta. A hankali take hasaso shi a idanuwanta ita kaɗai. Murmushi ya kubce mata da ta tuna musanyar hararar da suke shi da ita. Nan ta zauna tana tsara abubuwa da ita kaɗai ta bar baranta. Mom ce ta turo ta shigo ɗakin nasu da sallama. A tare suka amsa mata suna kallon ta. Mom ta ce, "Ɗakin naki na je ba kya nan sai na ce kawai kina nan. Tashi ki shirya mu tafi wajen mijinki, ashe a kwance yake ba lafiya." Tana gama faɗa ta wuce ta juya a ɗakin. Tsayi Wujudani ta yi bayan ta fito a wanka tana kallon kayan da Aisha ta fitar mata. Les ne kalar tsanwa ruwan shukoki da ratsin fari-fari a jikinsa, sai mayafi fari ƙal mai duwatsu, sai takalmi mai ɗan duhu da sarƙa da ɗan kunne masu kyan gaske. Da ido take binta. Ta shiga gyara mata gashinta ta ɗaure shi a tsakiya ta haɗe shi waje guda. Fuskar Wujudani ta gyara mata ɗan daidai ba wani makeup. Rigarta ta bi da jagira maroon, sai gashin idanuwanta da ta caje mata da maskara, sai ɗan jan-baki ta ɗan goga mata kaɗan. Wujudani ba ta yi yunƙurin hana ta ba, domin ita ma ta ƙudurta fara gabatar da nata ƙudurin. Riga da siket ne suka bi jikinta lif. Siket ɗin ya kama ta sosai ya fitar da ƙirar jikinta. Haka rigar irin mai babban wuyan nan ce. Sai kuma hannayen na salak ne. Bayan ta gama shiryawa Aisha ta kashe mata ɗaurin ɗankwali.